Yanzu yanzu sojan da yake jagorantar juyin mulki a ƙasar Benin mai suna Tigir Pascal ya fitar da wani faifan bidiyo inda yake kira ga al'ummar ƙasar Benin ɗin da su ba shi goyon baya dangane da wannan aiki wanda ya faru, kuma ya yi jan kunne ga ƙasar Faransa da cewa kar da ta yarda ta tsoma baki dangane da abin da ke faruwa a cikin ƙasarsa. Lamarin da ya ɗarme ma al'umma da dama kai bayan sanarwar da ministan cikin gida ya fitar, Alassane Saidu, na cewa sojojin da suke goyon bayan Patrice Talon suke da ƙarfin iko a fadar shugaban ƙasar. Al'amarin da yana ƙara shige ma mutane duhu. Bayan wannan sanarwa kuma an ga abubuwa da dama suna faruwa a cikin ƙasar ta Benin, inda wasu suke cewa suna jiyo ƙaran harbe-harbe a fadar shugabar ƙasar ta Benin. A ɓangare guda kuma an ga ƙungiyar ECOWAS ta fitar da wata sanarwa yanzu yanzu inda take cewa a shirye take domin tura sojojin ko ta kwana a ƙasar ta Benin domin tabbatar da ƙasar a kan turbar dimokuraɗiyya. Lamarin dai a yanzu haka yana ƙara damalmalewa bayan cewa sojojin sun ce sun kifar da wannan gwamnati, su kuma ministan ƙasoshin ya ce a'a, wannan juyin mulki bai samu nasara ba. Har yanzu dai babu wani takamaiman bayanin cewa ga halin da ake ciki a ƙasar ta Benin. Kamar yadda muka muku alƙawari, za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin sai mun tabbatar muku da gaskiya abin da ke faruwa a ƙasar ta Benin. A yanzu dai za a iya cewa hankalin mutane ya rabu biyu: akwai masu goyon bayan cewa a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin, akwai kuma wanda ba sa goyon bayan juyin mulkin. Kamar yadda kuka sani, a duk lokacin da aka gudanar da juyin mulki a wata ƙasa, ana samun mutanen da suna son wannan shugaban ƙasar, kuma ana samun mutanen da suke ganin tafiyar mulkin wannan shugaban ƙasar ba ta kawo sauye-sauye. Ba kowane juyin mulki ba ne a cikin ƙasashe yakan iya zamantowa alkhairi, domin idan dai juyin mulki ba irin na ƙasashen AES ba ne ba, a wasu ƙasashen kan ba sa buƙatar juyin mulki. Amma ga dukkan alamu wannan soja ne wanda yana da aniyar gudanar da aikin shi a cikin ƙasar shi ta Benin, tunda a cikin bidiyon nashi ya ja ma ƙasar Faransa kunne da cewa kar da ta yarda ta tsoma baki dangane da lamarin da ke faruwa. Yanzu sai mu je mu saurari bayanin Colonel Pascal Tiger wanda ya fitar a yanzu yanzun nan da maraice, kuma za mu fassara muku shi a cikin yaren Hausa. Bayan wannan bayanin ya yi shi ne a cikin yaren Faransanci, za mu fassara muku bayanin da ya yi dangane da wannan faifan bidiyo wanda ya saki na neman goyon bayan al'ummar ƙasar Benin da kuma ja ma ƙasar Faransa kunne kar da ta yarda ta shiga lamarin da yake faruwa tsakanin ƙasar Benin da al'ummar ƙasar, inda ya ce lamari ne na cikin gida, kar da ta yarda ta sa bakinta a cikin wannan al'amari. Ya fara da cewa: "'Yan ƙasa, 'yan ƙasa, ina yini, ni ne Colonel Pascal Tiger. A safiyar yau mun fara wani aiki domin tsiratar da rayuwar al'ummar ƙasar Benin." Ya ci gaba da cewa mun fara wannan aiki ne domin ceto rayuwar al'ummar ƙasar Beninuwa. Muna neman goyon bayan al'ummar ƙasar Benin da su nuna mana goyon baya, kuma muna kira da ƙasar Faransa kar da ta yarda ta sa baki dangane da abin da ke faruwa a ƙasar Benin, domin al'amarin cikin gida ne, kar da ta yarda ta sa baki dangane da abin da ke faruwa a ƙasar mu ta Benin mai albarka. Ina fatan kun ji daɗin jawabin Colonel Pascal Tigri. Wannan jawabi shine wanda ya fitar a yanzu yanzun nan bayan jawabin da ministan yake fitarwa na ƙasar ta Benin, ministan cikin gida. Abubuwa da dama sun ɗarme ma mutane kai dangane da wannan lamari. Amma tuni wasu masana sun yi wani dogon analysis tare da gudanar da wani bincike na cewa lalle fa Patrice Talon har yanzu yana hannun sojojin da suka yi yunƙurin gudanar da juyin mulki. Duba da cewa mutane da dama sun yi lissafi cewa, kamar da za ku gani a cikin wannan bidiyon da zan sa muku a cikin sanarwar da ministan cikin gida ya fitar a wannan rana. Idan kuka kalli bidiyon da kyau, wannan bidiyo ba ya yi shi bane ba a gidan talabijin na ƙasar Benin. A'a, ya yi shi ne kamar yadda wasu masana suka gudanar da bincike cewa idan kuka kalla da kyau, wannan bidiyon ya yi shi ne a cikin ambasadar ta ƙasar Faransa wadda take ƙasar Benin. Duba da cewa babu wani logo ko wata shaida da za ta nuna wannan bidiyo an yi shi ne a cikin ƙasar Benin ko kuma an yi shi ne a gidan talabijin na ƙasar Benin. Kuma a cikin jawabin nashi ya fito ya jaddada cewa suna wa'innan sojoji da suka gudanar da wannan juyin mulki sun samu ƙarfin iko ne, su suke riƙe da gidan talabijin na ƙasar Benin. Kenan wannan shi ke ƙara jaddada ma al'umma da cewa wannan wani makirci ne wanda ake shiryawa. Sai kuma sanarwar da ƙasar Faransa ta fitar na cewa ta yi magana da shugaban ƙasar Najeriya a kan tsaro kuma shirin tura sojoji ƙasar Benin, da kuma sanarwar da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta fitar da kanta na cewa tana shirye da tura sojojin ko ta kwana a ƙasar Benin domin dawo da ƙasar akan turbar demokarasiyya. Al'amarin da yana ƙara ɗarmin mutane kai, amma idan ka tsaya kai lissafi da hankalinka, za ka ga cewa waɗannan sojojin wanda suka yi yunƙurin gudanar da juyin mulki ta tabbata har yanzu suke akan mulki. Domin da a ce ba a samu nasarar wannan juyin mulki ba, da tuni an fito an gwada ko gawawwakin waɗannan sojojin, ko kuma a nuno su a cewa ga su an kama su, an yi maganin wannan kudeta. Don haka wannan bidiyo ma wanda wannan colonel ɗin ya fitar ya tabbatar da cewa lalle su suke da ƙarfin iko a yanzu haka a ƙasar Benin. Mu dai muna nan muna jira, a duk lokacin da gaskiya ta fito, lamarin ya tabbata dangane da halin da ake ciki a wannan ƙasa, za mu kawo muku cikakken bayani dangane da abin da ke faruwa. Amma dai mafi yawancin al'umma yanzu sun fi karkatar da hankalinsu akan waɗannan sojojin cewa lalle sun yi wannan juyin mulki kuma suna riƙe da Patrice Talon. Domin duk maganganun da waɗannan ministan cikin gida ya faɗi, idan ka tsaya ka yi la'akari da su, za ka ga cewa maganganu ne wanda kamar an shirya su. Domin sun ce sojojin da suke goyon bayan Patrice Talon suke riƙe da ƙarfin mulki a cikin ƙasar, kuma ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta turo sojoji domin su zo ƙasar. To kuma wannan al'amarin yake sawa a ce har wanda ya gudanar da juyin mulki, idan suna cikin wata matsala, har za su samun dama su yi bidiyo. Kuma bidiyon idan kun saurare shi, yanzu ne ya yi shi da maraicen ga, inda a farkon bidiyon ma ya ce bonsoir ne, ma'ana ina yini kenan. Da maraice ne a gudanar da wannan bidiyo domin ya tabbatar ma al'ummar ƙasar Benin suna nan fa suna riƙe da shugaban ƙasa, goyon bayan al'ummar ƙasar kawai suke nema. Tun daga lokacin da ƙasar Faransa, ambasadar ta ƙasar Faransa ta fitar da wata sanarwar cewa ta fara jin harbe-harbe a fadar shugaban ƙasa, al'umma suka tabbatar da cewa wannan juyin mulki ba juyin mulki ba ne na ƙasar Faransa, juyin mulki ne wanda ba a ma san da sojojin da suka yi shi ba. Domin da juyin mulki ne na ƙasar Faransa, za su nemo wani babban soji ne su ɗora shi akan wannan matsayi kamar yadda aka yi a ƙasar Guinea Bissau. Bayan an gudanar da wannan juyin mulki na ƙasar Guinea Bissau, ba a hango ƙasar ECOWAS ta fitar da sanarwar cewa ta yi kwandanan wannan juyin mulki, za a je a dawo da dimokuraɗiyya a ƙasar Guinea Bissau, duba da cewa wannan juyin mulki juyin mulki ne na dabara da aka yi a ƙasar Guinea Bissau. Amma wannan juyin mulki wanda aka gudanar da ƙasar Benin, juyin mulki ne wanda ake yi domin ceto ƙasa, domin kare rayuwar al'ummar ƙasa. Idan soji ya ga ƙasar shi tana cikin wani yanayi, yana gudanar da wannan juyin mulki domin dawo da ƙasar akan turbar da ta dace. Ku ci gaba da bibiyan mu dai, za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labari daga farko har ƙarshe. Za mu bar ku a haka ba, muna ci gaba da binciko muku duk wasu abubuwa wanda suka shafi juyin mulkin ga. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na ƙasar Nijar, Zabairu Sise, wanda shi ma ya tabbatar da cewa sun yi wani allani, sun gani yadda lamarin yake tayya juyin mulkin har yanzu fa juyin mulki ne wanda ƙasashen Afirka suke buƙata. A sha saurare lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyon, ku yi liking ɗin shi. Zan kawo muku wani analysis na cikin kuditar Benin. Ina son ku saurara da kyau. Eh, da safe mun tashi dai kowa ya gani cewa an yi kudeta a Benin. Lalle tabbat da tabbat an yi kudeta a Benin. Me aka yi? Tun da yin kudeta, dan akwai abubuwan da ke wani signalisation, in ka gan shi zaka ka gane. Kun ga na farko, yan Faransa, tun da sahe analysis da muka yi kudeta, mun sa ran cewa ba ta Faransa ba ce. Kuma haka ne. Saboda in kudeta Faransa ce, zaka iska aza wani colonel ko kuma wani general. Paske waɗanda suka yi kudeta, Faransa ba ta da cikakken masaniya da su ƙwarai. Yanzu menene aka yi? Tun da sahe da aka ce an yi kudetan nan, an jima kaɗan ambasadakin Faransa ya yi wani message ya saki sama réseaux sociaux na cewa wai suna jin coup de feu na wajen palais présidentiel ta Benin. To, tun a wannan wurin mu mun san cewa kudeta ba ta Faransa ba ce. Yanzu an jima sai in kawo muku wani analysis kuma ku gane. Kun san me aka yi? Sai minista na cikin gida na Benin ya zo ya yi wani declaration kin cewa wai wannan wasu ƙananan sojoji na suka taho suka so su yi wannan abun, suka yi wannan tentative kin, amma sojoji na ƙasa sun kama su, suna yanzu ko ina, kowane waje yana su control, ko ina yana daidai. Wannan ba gaskiya ba ne in gaya muku. Talon yana hannun sojojin da suka yi kurta har zauki yanzu nan. Inda ya yi declaration kenan, ba television na Benin ya yi declaration ba. Cikin ambasadakin France ya yi declaration. In ka dibi Déclaration kin nashi, a cikin inda yayi déclaration babu logo na Benin ko guda a cikin wannan bidiyon nashi. Kenan wannan bidiyon wani manipulation ne. Don haka har yanzu muna kira ga population na Benin su hito su dahwa ma sojojinsu su yi kudeta tasu, kar su yarda da kudeta ta Faransa. Population na Benin, yanzu kudeta ta zama taku, su sojoji sun gwada, kun ga yadda Niger ta yi, kun ga yadda Burkina Faso suka yi, kun ga yadda Mali suka yi. Yanzu idan kuna son révolution, idan kuna son kuma ku amci incin ƙasar ku ga Turawa, to ku hito waje, ku hito ku nuna rayuwa ko mutuwa shine kawai ya rage muku. Dan har yanzu nan magana nake gaya muku, kurita ta yi consommé me, amma wannan abun da kuka ji ana rubuce-rubuce, Turawan Faransa ne ga son su kutsa su shiga su amso Talon. Sannan kuma muna kira gare ku, ku kuma sojoji na Benin, tunda ba ragaye kuke ba, ba mata kuke ba, idan aka ce za a amsa shi gare ku da ƙarfi, kun dai san in dai aka amshe to ku babu rayukan ku, to ku kashe shi a mutu halliman. Abin da za mu kira gare ku, ya kamata a ce kun kashe shi a mutu halliman. Wannan shine dan duka wani abu da kuka ji wallahi manipulation ne. Talon yana hannun sojojin da suka yi kudeta. Sannan bayan Talon yana hannunsu kuma, ita kuma Faransa ta annan ta shirya tana son ta yi kutse. In kun diba tun da su sai da yawo su hiddo letter na cewa wai sun yi condamner wannan tentative de coup d'état. To me yasa da aka yi na shekaran jiya da aka yi na Guinea Bissau ba su yi condamner wannan tentative de coup d'état ba? Dan haka ƴan uwa, CEDEAO mun ƙare yarda da CEDEAO, kuma duk wani ɗan ƙasa na gari, duk wani wanda ya san ƙasar shi a gaba gari ya san cewa CEDEAO billahi lazi African ɗaya suka yi. Suna manipulate ɗin African ne. Su wasu Farans baƙin mutum ne da kan banasari. CEDEAO yanzu ta koma ga hannun Faransa, Faransa ke diriger tout. Komi na CEDEAO Faransa ta ga diriger ke shi. Don haka ƴan uwa, abin da muke kira gare ku, wallahi waɗanda suka riga suka samu suka shaƙi ƙamshin inci, kaso yarda ku kubce musu. Kada mu yarda shi kubce muna. Dan ku haka nika kira ga ƴan uwa, wallahi mu kama kanu mu. Assalamu alaikum.